إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da saduwa a yau 27 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, shi daidai da kuma 6 ga watan huɗu miladiya ta 2024. Tafsirinmu na wannan masallaci Masjid Imam Ahmad bin Hanbal a nan garin Gusau a jihar Zamfara, Najeriya. Muna cikin tafsirin suratul Nisa'i, mun kwana kan aya ta 152, za mu tashi 153 insha Allah ta'ala. Malamaki, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء، فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم، ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما. وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم، وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه، ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا. وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما.
Na'am. Kun san mun ce muna son sauƙi. Da haka an ja da yawa za mu fasara da yawa har mu sauke insha Allah ta'ala. Akwai bakuncin ko wakilcin 'yan ajinmu wanda muka gama secondary school da su a can farkon Ramadan. Malamanmu sun zo sun kawo mana ziyara a wannan majalisi wanda suka kanta da mu a makarantar boko. Akwai wakilcin wannan ƙungiya ta mu ta ɗalibai inda ƙarƙashin jagorancin Ibrahim Alhassan ofisa da kuma ƙanina kuma yaron gidana Mustapha Bala Wakili. Da abokina ne, ba ko in ce kai tun dama da yaro na ne tun muna makaranta, dan har na aure shi bai aure ba, kuma na ƙara aure shi kai da ƙyar ma ne muka samu muka sauke mai da yi lafi ƙwarai da shafa, sannan Allah aure da shi, da shi da Hakibu Yusuf Auta, sai Allah aure da su daga baya. To ina jinjina mu matarsa da take haƙuri da shi. Shi Ibrahim Hassan ba zan ce komai ba, na yi shiru. I reserve my comment. Saboda shi matar shi tafi ƙarfinsa, shi wannan kuma da ƙyar aka samu yayi. Da haka dukkan su kusa su addu'a Allah kwata musu haƙƙinsu. Amma ba wajen matansu ba, a wajen al'umma da suke rayuwa da su. Matan suna ganin mutunci na, ni ma yana ganin mutunci su. Da haka ba da matansu nake ba, su ba su zalunce su ba, bal ma su suke cutan matan. Allah shirye su. Muna musu godiya. A Ibrahim Hassan tun daga Kano ya taso jiya saboda su halarci wannan majalisi kafin mu rufe. Muna musu godiya, Allah saka musu alkhairi. Ha? Magana ne? Okay. To, Allah ta'ala ya ce, yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzala alaihim kitaban minas sama'i faqad sa'alu Musa akbar min dhalika faqalu arina Allah jaharatan فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا. الله تعالى يسألك أهل الكتاب، يهوداوة da nasara su ne Ahlul kitabi, amma a nan Allah yana magana da Yahudawa saboda su ne suka zauna garin Madina suna jiran dakon Allah fita da annabi a cikinsu, kuma sai Allah bai fita da shi a cikinsu ba, ya fita da shi a cikin Larabawa. Amma Kirista ba su yi zaman Madina domin jiran dakon annabtakar annabin ƙarshe ba, Yahudawa ne suka zo suka zauna, kuma suna jiran ya fito a cikinsu, bai fito a cikinsu ba. Allah ya fita da shi a cikin Larabawa. Amma sun gani a littafinsu cewa Allah zai fita da annabin ƙarshe a wani waje da yake dausayi mai dabino. Suka ga babu ko'ina sai Tsaiba, Madina. Suka danda zuwa nan da tsammanin Allah fita da shi a cikin jininsu, sai kuma Allah ya fita da shi a cikin jininsu ba, ya fita da shi a cikin mai Larabawa. To ganin bai fita a cikinsu ba, hasada, gaba, ƙiyayya, kutungwila, ƙaryatawa duk sun yi masa. Sai suka zo domin ta yi su yi manzala su san tahaddi, su ce to ai su ne ma'abuta littafi, don haka ga tahaddin da za su yi manzala sallam, ga challenge da za su jefa masa. Yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzala alaihim kitaban min as-sama. Ahlul kitabi yahud suna neman ka saukan musu da littafi cikakke daga sama Kamar yadda Allah ya turo musu at-taura daga sama. In kai annabi ne gaskiya ne, to ka kawo musu littafi irin at-taura da yanzu. Sai Allah ya sauka mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wani aya, ya kwanta mai da hankali, ya ce kar ka damu, shi ba taura bace zai zo ita, Qur'ani ne zo da shi, shi kuma Qur'ani cikamaki ne gaba ɗaya na shari'ar Allah subhanahu wataala. Da haka yanzu sai abu ya faru za a saukar da wani abu, sai abu ya faru za a saukar da wani, za a shafe wani a tabbatar da wani. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Da haka Qur'ani ba irin zubin saukar at-taura da injila ba. Mun gane? Da haka shi Qur'ani yana sauka ne shay'an fa shay'an. Abinda suke nema din Allah ba zai musu ba. Sai ya zama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu damuwa a cikin zuciyarsa. Sai Allah ce mai kwantar da hankalinka. Faqad salu Musa akbar min zalika. Sun tambaya Annabi Musa abin da ma yafi wannan abin da suka tambaye ka girma. Sun tambaye shi abin da yafi wannan girma. Me suka gaya masa? Cewa arina Allah jaharatan, a nuna mana Allah ƙuru da muzu mu ga Allah. In dai kai annabin gaskiya ne, ya kai Annabi Musa, nuna mana Allah. Wa iz qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun. Ai mun sha fakara sun ce kana so mu imani da kai Musa, nuna mana Allah kirkiri mu gan shi. Shi ya ga Allah ne? To ya rasu su ga Allah? Ai ganin Allah ba zai yi ba. Domin shi ma ne Musa ya neme ga Allah, Allah ce ba za ka gani. Lan tarani walakin unzur ila al-jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Falamma tajalla lil-jabal ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana min al-muslimin. Ganin Allah bai wa da haka Allah ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kwantar da hankalinka. Sun tambaya Annabi Musa abin da ba fi wannan, sun ce ka nuna mana Allah. Amma menene? Fa akhadhatuhum as-sa'iqatu. Allah ta'ala ta ce tsawa ta kama su. Tsawa Allah ya kama su tsawa saboda sun nemi abin da ba zai yi ba. Suna ganin cewa in sun yi wannan shine abin da zai kawo su ga mafita. Shi yasa Allah ya gaya mana a wajaje daban-daban, mun karanta shi a baya, za mu ƙara karanta a gaba. Tsawar da Allah ta'ala sauka musu sai da aka tafiyar da rayuwarsu kusan shekara nawa da dama, har Annabi Musa sai da riƙe wasu daga cikin mutanensa. Wa ikhtara Musa 70 rajulan li miqati rabbih falamma akhadhatuhum ar-rajfatu. Kaga ita ce wacce ta kama su. Qala rabbi law shi'ta ahlaktahum wa iyyayi min qablu iyyayi afatuhlikuna bima fa'ala as-safa'u minna. Nan Musa alaihi salam sai ne mutum 70 su je su gana da Ubangiji dan a nemo gafar wannan tambayar da suka yi. Wannan tambayar da suka cewa nuna musu Allah, sai dai zaɓi mutum 70 daga cikin jama'a a je a nemi gafar Allah kan wannan. To ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dan sun tambaye ka wannan, Allah ya kwanta mai da hankalinsa, ya ce kai haƙuri, kai haƙuri da wannan, ba wani abu ba ne, sun saba yi wa mutane irin wannan izgilanci. Da suka nemi Allah ta'ala ya masu wannan, sai Allah ta'ala ce summa takhadhu al-ijla min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat. Sai suka riki dan maraki bayan gaskiya ta bayyana gare su, sharar Allah ta bayyana gare su, amma suka riki dan maraki a matsayin kuma abin bauta na gare su. Bayan Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya tafi ya bar su, ya je munajaci da Ubangiji da wannan mutum 70, waqtara Musa 70 rajulan limiqati. Bayan ya tafi sai kuma suka sake ɗaukan ɗan maraki, suka tattara gwalagwalai da kayan kwalliya suka mai da su gunki ɗan maraki. Sai bayan suka sassaka shi suka mai da shi a matsayin gunki. Wa takhadha qaumu Musa min ba'dihi min hulihim ijlan jasada lahu khuwa. Suka mai da wannan kayan kwalliya din gwalagwalai da azurfa, sai suka yi model ɗinsu suka mai shi ɗan maraki. Bayan sai suka sanya mai tabuwa ciki, sai suka sanya mai kuma bututu daga bakinsa zuwa dubarsa.
Idan iska ya shiga ta bakinsa sai ya fita ta duburarsa, sai ka ji kamar yana tusa. In ya shiga ta duburarsa sai ya fita ta bakinsa yana iyo. Sai suka ce ai gashi nan yana magana, suna bauta masa. Allah ta'ala ce alam yarau annahu la yukallimuhum wa la yahdihum sabila wattakhadhu wa kanu zalimin. Ba sa ganin baya magana, baya taimakon su da komai, baya shirin su zuwa ga wani hanya, illa kawai su riƙe kawunan su a matsayin lalatattu wawaye, su riƙe shi abin bauta, ba abin da kuma zai masu. Allah ta'ala ya masu kashedi cewa su bi a hankali. Daga baya suka zo suka tuba ga Allah subhanahu wataala, sai ce fa afauna an zalik, muka yi musu afuwa akan wannan sako da suka yi da wannan kuskure da suka yi. Wa ataina Musa sultanan mubina, muka ba mu Annabi Musa cikakkiyar hujja da zai nuna musu wannan abin da suka yi kuskure ne. Bayan da Allah ya musu wannan, sai Allah ta'ala kuma ce wa rafa'na fawqahum at-tura bi mithaqihim. Bayan sun ce sun daina, sai Allah ta'ala ya daga musu dutse dan alƙawari da za a yi da su. Allah ya daga musu dutsen tsoro wanda Annabi Musa ya yi magana da Allah wajen, sai aka daga musu wannan dutse din ya zauna a kansu, cewa to ga alƙawari za ku riƙe da Allah cewa ba za ku sake yi ba, ba za ku sake yin wannan kafircin naku ba. In kun sake, Allah ta'ala zai saukar da wannan dutsen a kanku. Shine wa rafa'ana fawqahum tura bi mithaqihim wa qulna lahum udkhulul baba sujadan wa qulna lahum la ta'du fi sabt wa akhadna minhum mithaqan ghalisa. Allah ya riƙe alƙawari da su cewa bani Isra'ila aka ɗaga musu wannan dutse din akan kawunan su. Dutsen Tsira Sina yana nan tsakanin Falastin da Misra, cewa Allah ya yi alƙawari da ku ba za ku sake mai wannan katubara ɗin ba. Shine wa tur wa kitabin mastur. Allah ya riƙe wannan alƙawari da su cewa daga yau sun daina, ba za su sake ba. Amma wa qulna lahum udkhulul baba sujada. Allah ta'ala ce musu ku shiga wannan gari kuna masu sujuda. Menene sujuda za su yi? Malaman tafsiri suka ce ɗayan fassara guda biyu ne. Na farko, abin da ake nufi da sujada nan, su yi sujada akan gabobin su guda bakwai, irin sujada da kake yi a sallah. Su shiga wannan gari suna masu sujuda. Fassara ta biyu, su shiga garin suna masu kaskantar da kawunan su, suna masu neman Allah ta'ala ya gafarta musu. Shi ne dai muka karanta suratul Baqara, wa iz qulna dukhulu hadhihi alqarya fakulu minha haythu shi'tum ragadan wa dukhulu albaba sujadan wa qulu hittatun naghfir lakum khatayakum, aw ta qira'a kuma khati'atikum, wa sanazidul muhsinin. Amma me suka yi? Fa badala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum fa anzalna 'ala alladhina zalamu rijzan min as-sama'i bima kanu yafsukun. To a nan Allah ta'ala ya gaya mana Bakara alƙawarin da aka yi su shiga suna masu sujuda. Sujada za su yi shine suna kaskantar da kawunansu, sun yi kamar ruku'u, ba a tsaye ba, ba a kunce ba, a su shiga suna masu cewa kuma hittatun naghfir lakum khataaya, ai Allah gafarta mana zunubanmu. Shine a nan Allah ya maimaita wa qulu hitta, kuna masu cewa ya Allah gafarta mana zunubanmu da muka yi akan barin jihadi, barin taimakon addini da abubuwan da muka yi na barna, duk Allah ya gafarta mana. Daga cikin barnar da suka shine mai wa qulna lahum, Allah ta'ala ce muka ga bani Isra'ila la ta'du fi sabt, kada ku yi ta'addanci a ranar Asabar, kar ku je ku yi dako a ranar Asabar, kar ku yi kamun kibi a ranar Asabar. Amma duk da haka waɗannan ba su ji ba. Allah ce tambaye su was'alhum anil qaryati allati kanat hadirat al-bahri id ya'duna fi as-sabti iz ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yathbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun. Suna bakin teku, Allah ya ce ku kama kifi kullum, amma banda ranar Asabar. Dan sun zama masu ta'addanci, masu wuce gona da iri, masu saba ma Allah, sai suka koma ranar Juma'a da yamma za su sa ujiya, za su sanya shinge su tare. In Asabar ta yi, duk abin da za su kama zai shiga. Kaga ba cinya ba kamar baya, Ba su fito Asabar ba, amma sun kama kifin Asabar. Sai Allah ta'ala tsine musu albarka akan wannan. Shi yasa ya ce wa akhadna minhum mithaqan ghalisa. Mun riƙe alƙawali mai girma, alƙawali babba tsakaninmu da Yahudawa bani Isra'ila cewa ba za su yi wannan kamun kifi ba, haka nan ba za su ƙara bauta ɗan maraƙi ba, ba za su sake saɓan umarnin Allah ba. Shine wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Mun riƙe alƙawali tsakaninmu da su mai girma, amma diya da kai jaki sai ya ci kara. Fa bima naqdihim mithaqahum wa kufrihim bi ayati llahi wa qatlihim al-anbiya'a bighairi haqqin wa qawlihim qulubuna ghulf bal taba'a Allahu 'alayha bikufrihim fala yu'minuna illa qalila. Allah ta'ala ya ce fa bima naqdihim mithaqahum, warwara alƙawali da suka yi, Allah ya alƙawari da su kar su kama kifi, sun kama da sunan wayo. Allah ya alƙawari da su kar su bauta ma dan maraki, sun koma suna yi. Allah ya alƙawari da su daban-daban, da sun zo sun warware alƙawari da Allah ta'ala ya da su. Shine Allah ya faɗa fa bima naqdihim mithaqahum, da warware alƙawari da suka yi, wa kufrihim bi ayatin lahi, da kafirce ma ayoyin Allah da suka yi, ku bar kaza sun ki bari, ku yi kaza sun ki, wa qatlihim al-anbiya, banu Isra'ila sun kashe annabawa, sun kashe annabi Zakariya, sun kashe annabi Yahya bi ghairi haqqin, ba tare da haƙƙi ba. Tauhidi ne a nan, ba isbati ba ne, domin babu annabin da aka ce a kashe ko da haƙƙi ko ba da haƙƙi ba, amma Allah ya ce bi ghairi haqqin, ba tare da haƙƙi ba, dan ya nuna ma akan zalunci da ta'addanci su kashe manzanni, su kashe annabawa, babu su da wani haƙƙi da aka danne musu ko wani abin da ya cancanta su da fansa a kansa na kashe waɗannan annabawa da suka yi. Da haka kafirci, Yahudawa sun kyamaci abin da Allah subhanahu wataala ya umarce su a kansa, sun kyamaci abin da Allah ya hane su a kansa, duk azabar da Allah zai musu yanzu sun cancance ka. Sai Allah ta'ala ce wa qawlihim qulubuna ghulf, suka ce akwai rufi akan zukatanmu, ba ganewa muke ba, ya mana umarni kaza ba ganewa muke, ai mana uzuri ya mana afuwa. Allah ta'ala ce ƙarya suke, bal baba Allahu alam alaiha bi kufrihim, Allah ne ya rufi akan zukatan saboda kafircin su. Allah ne ya rufi akan zukatan saboda kafircin zukatan Yahudawa suke ɗauke da ita. Shi yasa Allah ta'ala ce fala yu'minuna illa qalila, ba za ka sami suna masu imani ba sai ɗan kaɗan daga cikinsu. ‘Yan kaɗan ne suka imani, da yawan su mutanen banza ne, da yawan bani Isra'ila, Yahudawa mutanen banza ne. Allah ne tsine musu albarka saboda warwar alƙawarin da suka yi. Shi yasa Allah ya gaya mana a suratul Fath, faman nakasa fa inna ma yanqutu ala nafsihi wa man awfa ma ahada alaihi Allah fa sayutihi ajran azima. Kaga sun warware alƙawari, duk wanda ya warware alƙawari ya cuci kansa ne. Alƙawarin bauta ga Allah, da'a ga Allah, in ka cika ka yi wa kanka, in ka saba ka yi wa kanka. Allah baya son a saba ma alƙawarinsa, Allah baya son mutane masu ta'addanci. An kashe annabawa, sun saba alƙawari, sun yi kaza, sun yi kaza, Allah sai ya rufi akan zukatansu. Dan haka sai Allah ta'ala ce ne wa bi kufrihim, haka nan rufin da ake musu akan zuciya da kafircinsu, wa qawlihim ala maryama buhtanan azima, da kiran ƙarya da suka yi mana na Maryam alaiha salatu wassalam. Yahudawa sun kyamaci Kirista, sun kyamaci Annabi Isa da jama'arsa, dan haka suka dinga kiran ƙarya suna faɗi akan mahaifiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, suna cewa ai mazinaciya ce. Wannan magana suka faɗi kiran ƙarya ne, kiran ƙarya ne. Shi yasa Allah ta'ala ce wa bi kufrihim wa qawlihim ala maryama buhtanan azima. Kaga kiran ƙarya suka zo shi akan Aisha radiyallahu anha, haka Allah ta'ala ya faɗi innal ladina ja'u bil ifki usbatun minhum la tahsabuhu sharrun lakum bal huwa khairun lakum likulli imrin minhum maktasaba min al-ithm والذي تولى كبره منهم له عذاب أليم.
Ku da kuka je ku yada ƙaryar, Allah ya ce musu bulala. Laula in sami'tumuhu zanna almu'minina bi anfusihim khaira wa qalu hadha ifkum mubin.
خيرا وقالوا هذا مبين.
Me za mu kuce ƙarya ba ne? To nan Maryam da zai ganta da suka ce mata karuwa. Me yana suka gaya mata? Ya ukta Haruna, ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya. Menene ma'anar mahaifiyarki ba karuwa bace? Me kuke nufi? Ita kuna nufin karuwancin ta yi ta zo da Yahudu ba wanda suka tsana a duniya ne Kirista. Tsana da suka yi ma musulmi nafila ce akan tsana da suka yi ma Kirista. Saboda shi shari'a mubashir wacce ta shafi shari'a su. Da Annabi Isa da ya zo me ya ce musu? Ha? Yana zuwa me ya ce musu? Yace na zo ne in shafe muku shari'ar ta zo.
يا بني إسرائيل
Ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya yahdi min ba min ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad.
مصدقا عبد الله مصدق
Falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. Ba wannan ba. وليحل لكم بعد الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون. Kaga shafe hukunci a Taura, ya zo da hukunci sabo na Injila. Wani abun ya shafe, ya tabbatar da wani abu. To shari'ar su ta shafe yanzu, shari'ar Annabi Isa za su bi. Sai su gani dan me za su bi Annabi Isa dan mace wanda bai da uba, dan mace. Sai suka fara zage sa, suka fara aibanta ta. Ya ukta Haruna ma kana abuki imra'a sau'i, babanki ba mutum banza ba ne, ya ke ruwa Haruna. Wa ma kana ummuki baghiya, uwarki kuma mahaifiyarki ba karo bace. Anna laki hada, ina kika samu wannan? Fa asharat ilayhi, tace ga ku gashi. Qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, ya zami magana wanda ke tsumman goyo? Qala inni Abdullahi atani alkitaba وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. To yanzu kuma me suke yi? Jayayya suke yi shi. Ya za yaro yi magana a tsumman goyo? Ya za a yi haka? Duk karamarsu ba su taɓa samun haka. To sai kuma gaba tashi, suka jefi mahaifiyarsa da mummunar kalma da ƙazafi da sharri, shine wa kufrihim wa qawlihim ala Maryama buhtanan azima, da kafircinsu da magana da suka faɗi akan Maryama ƙirƙirar ƙarya ce. An fahimta? Ƙirƙirar ƙarya ce suka yi ma Maryam alaiha salatu wassalam. Ita Maryam ita ce mahaifiyar Annabi Isa, ‘yar uwar Haruna. Haruna da take ɗan uwanta, ba wanda suka ce ya auta Haruna ba shi ne ɗan uwa ne Musa. Ta ruga an ce mata ‘yar Imrana, ku ce ai Musa ibn Imran babansa ɗaya kenan da Maryam. A'a, tsakanin Maryam da Annabi Musa akwai kusan shekara 500. Tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa shekara 500. Ba wai kusan kusa ba ne. Shi Haruna da ake ce mata ya ukta Haruna, wasu malaman tafsiri na tawili ce ai ita ma bani Isra'ila ce, ‘yar uwar sa Annabi Musa ce daga sama, ba shi ake nufi. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya gayya mana cewa tana dan uwa sunansa Haruna. Kun fahimta? Shine ya ukta Haruna. Dai sun ga gani. Bacci dai. To me muka ce? Me ya ukta Haruna? To na kashi talauci kake ba mana?
Karakallah. Yau an yi aiki.
Eh, haka yake. Amma yasa aiki yau, Allah ta'ala ƙara mata lafiya. An mata aikin ƙwaƙwalwa. Muna godiya ga waɗanda suka ɗauki nauyi a sarauniyar ƙasar Hausa, Hajjiya Lugu da Baba Gusau. Allah saka mata alkhairi, suka ɗauki nauyin wannan aikin da aka yi. Allah biya ta da gidan aljanna. Ina muke? To. Ina ne?
Ya
Ya ukta Haruna.
Ko?
Wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam nan zamu Inna qatalna al-masiha Isa.
Wa qawlihim ko? Wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama Rasulullah wama qatalu wama salabu walakin shubbiha lahum wa innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin min ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a dhann wama qataluhu yaqina. Allah ta'ala ya ce wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam. Yahudawa saboda adawarsu da Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kai masallacin na akwai talauci, ba yi fankan ba ta yi, ana karatu ba yi, subhanallah, Allah shirye ku. Na ko kusa ko ni in sa guda 8 shekara mai zuwa, to ko kusa ni kuma ko in sa 10 ma shekara mai zuwa in Allah ya sa. A sa 4 a can, uku a nan, uku a nan, uku a nan, uku su dinga doko mu ta baya, muna jin daɗi. Amma na tafsiri ana gumi, ku ba ƙauye ba birni. Allah shirye ku. Ko ku kawo kuɗi a sai AC kafin baɗi ko nisa dole za a Kan ma ku saya guda 10 a sa 2 a nan baya su dinga bugo mu, in yi zuwa sa 8 inda a gada mu.
Za a saya insha Allah.
Ya za a dinga karatu ana shan wahala. Allah ya sauke. Ko tunubiya ce. Wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah, da faɗin da suka yi cewa mun kashe Isa dan Maryam, sun zo suna yadawa ai mun kashe Isa dan Maryam, mun kashe Isa dan Maryam, mun kashe Isa dan Maryam. Allah ta'ala sai ce wa ma qatalu, ai ba su kashe shi ba, wa ma salabu, ba su gicciye shi ba, walakin shubbiha lahu, sai dai an jefa musu kamanninsa ne a fuskar wani, sai kashe wancan. Wa innal ladina ikhtalafu fihi lafi shakkin min, wanda suke saɓani akan cewa shi zo kashe ko ba shi ba ne, akwai shakka cikin lamarin nasu. Ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a dhann, ba su da hakikan ilimin me ya faru, sai dai ko bin zato suke yi. Wa ma qataluhu yaqina, a bisa ga yaqini ba su kashe. Ku riƙe wannan kalma, wa ma qataluhu yaqinan, saboda tana da alaka da wata ayar da fasara gaba. In baka banci nan ba, kuskure da yawa malaman tafsiri suke yi wajen fasara ayar gaba din. Kun fahimta? Ku fahimci wannan tukunna. Anan bari mu fitar da hukunce hukuncen cikin ayar. Wa qawlihi, Allah ta'ala ce da maganar da suke faɗi, kafircin su da tsine musu albarka da Allah yi, shi ne ke ta koro dalilin kafircewar tasu. Fushi da Allah ya yi da su, yana faɗin hujjojin ne da faɗin su, kaga an riga da an gabatar da tsinuwar ke da kafircin nasu. Me yasa da Allah ya kafirta da su ya tsine masu? Saboda hujjojin da yake da bani. Yace wa qaulihim, da kuma faɗin da suke cewa inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam, mu mun kashe al-masih Isa ibn Maryam. Menene al-masih? Menene Isa? Menene ibn Maryam? Kaga duk magana ɗaya ce, amma sun kira sunansa da kuma sunan laƙabinsa da kuma alkunyarsa. Kun fahimta? Laƙabinsa al-masih. Me yasa ka ce mai al-masih? Domin akwai al-masih Isa ibn Maryam, akwai kuma masih ad-dajjal. Me ya bambancin su? Masih ad-dajjal duk wanda ya shafa cuta ce. Shi kuma al-masih Isa ibn Maryam duk wanda ya shafa waraka ce. Sunan ɗaya ne amma aikin ne daban-daban. Wancan duk wanda dujjal ya shafe shi to ya halaka, duk wanda kuma Isa ɗan Maryam ya shafe shi ya waraka. Shine bambancin Masih Dajjal da kuma Al-Masih Isa ibn Maryam. Isa sunansa ne, Ibn Maryam alkunyarsa ce, dan baya da baba. Allah ya halice shi ba uba, sai dai uwa. An fahimta? To dan me za a ce an halice shi baya da baba? Suna mamaki, amma ba sa mamaki kuma halittar Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, shi da babu uwa babu uba.
Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa ai adawar Yahudu ga Annabi Isa magana banza ce, domin Annabi Isa ba abin mamaki ba ne samuwarsa da uwa ba uba ba. Mamakin shine samar da Annabi Adamu daga babu, sai aka samar shi daga turbaya. Amma Annabi Isa ai daga uwa aka samar da shi, daga mutum aka samar da shi. Annabi Adamu shine abun mamaki wanda ba uwar ba uban. In magana ce za ku ƙareta, ku ƙaryata Annabi Adamu, ba Annabi Isa za ku ƙaryata ba. Ai ba mamaki ba ne, saboda shi an san ga mahaifiyarsa, kuma ba namiji ba ne ke haihuwa, mace ce ke haihuwa. Daga maddar ɗan adam aka samu da shi. Kun fa kunci ta yi aiki. Annabi mu Adamu kuma ba uwar ba ubar. Sannan kuma sai aka ce mamaki na biyu, namiji baya haihuwa, mace ce take haihuwa, amma Hawwa'u an samar da daga namiji ba uwa, ita ce abin mamaki kuma samar da Annabi Isa. Ba haka ba ne? To amma Annabi Isa normal haihuwa aka masa, haihuwa sa aka, saboda fa ja'a al mahadu ila jiz'in nakhlati qala ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan masiya. Naƙuda ta zo mata, kuma aka bata maganin naƙuda.
Fahamalatu.
Fahamalatu, kaga ta ɗauke cikin sa. Fantabazar bihi makanan qasiya, kaga ta buya inda yake naƙuda a haihu. Fa jaa al makhad ila jiz'in nakhlati, sai tana buƙatar magani da zai bata sauƙi wajen mai haihuwa. Allah ta'ala ce wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqit alayki rutaban janiya. Yanzu gashi an ce ki girgiza dabinon nan, yayin ita ce dabino ɗan yu za su zo miki, kaga automatically maganin haihuwa ne. Kuna karanta mu gane, sai a ce a ba mu mu sha mu sha, a ba mu addu'a, ga maganin haihuwa ne. Wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqit alayki rutaban janiya. Ce yayin dabino in kin kasa haihuwa na naƙuda ma kyauta ne, laƙani ne na baku sadaka. Eh, kyauta ne. Ai mu ma akwai laƙani, sai ta yi zafi muke fito da shi. Ha, to ko sai a dinga ba mutane kuɗi an je neman laƙani, mu da muke laƙani ku kawo kuɗin. Wata 'yan miliyan 10 za ka bayar a baka addu'a, ka je ka samu miliyan 3. Ha, to wa ya ce ni ba na samu ba? Ha, to ba shi ke da ba.
Kuma abin business ne.
Business ne yake. Boka ci ka ji magani sai Allah. Boka ci a kawo kaza wake wake, an cinye kaza kuma ba ga magani ba. Yace da Allah nake ba ni ba ne, ni kaza kawai nake ci. Malam ya samu lagani? Ina ruwan ka da Malam Umar? Kana tsokanar Malam Umar da. To ana hanya ki. Allah sauƙi da lafiya. Tana asibiti yanzu? To Allah saukar da ki lafiya.
Amin ya Allah.
Allah saukar da ki lafiya. A karanta mata idza sama'un shaqqat wa adna li rabbiha wa huqqat wa idza al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat. A karanta mata zan a bata sha. Lakani na baka fi sabilillah. Haihuwa za ta yanzu nan insha Allah. Kuna wasa da ni ne? Akwai karama. Eh, kawai shan toka nake. Na gane ana fara lakani har mata sai sun zo karatu. Za a ba su maganin mallakan miji. Amma sai baɗi. Eh, baɗi insha Allah. Ai ba zan mutu ba, ina nan Allah ya. Zan bayar da maganin mallakan miji. In ya samu kuɗi ki zo ki cinye gaba ɗaya ba matsala. Sai baɗi amma. Ha. Kawai sai mu faɗa bana kawai amma mallake mu. A bari mana mu ɗan ƙara gaba ko. To, ka gama biyan buƙatar ka gaba ɗaya sai a mallake ka ba matsala. Ha? A bar na mallakan mata? Bari baɗin baɗi za. A bar na mallakan mata. Wa alqaitu alayka mahabbatan wa litusna ala na mallakan maza ne, ragowar sai bari zan gaya matan. Ha?
Yadda za ka mallake ta kamar da me za ka mata ka mallake ta? Yau mallaka ta nawa? Ai ka mallake su ne ka ɗaura mata wuri ta zo gidanka. Kai ne za ake ganin kana ɗan haka haka ake so a mallake ka. Eh, na san mata za su ji daɗin wannan addu'a za mu bare ta insha Allah. Eh, amma ku yi biyayya. In kuka yi biyayya zan ba ku wannan addu'a. Baɗi ku tuna mun. A ku bari matan za su tuna mun baɗi. Za su tuna mun da kansu maganin mallakan ne su. A'a, ta ni ba za a mallake ni.
Alaramma ne ka magana.
Alaramma nake magana? A ni ba za a mallake ni ba ramma. Ani na mallaka. Tayyib. To, Yahudawa sun kira Annabi Isa cewa sun kashe shi. Allah ta'ala ce a gaya musu. Iri-iri sai kace sun kashe shi. Ba wanda suka rena irin Annabi Isa. In ka gaba Yahudi da Kirista ba ga maciji. Mun yi bayanin wannan a suratul Baqara cewa ba mai ƙauna ɗaya cikin su. Har muka faɗi ra'ayin Ibn Qayyim a wajen fassara faɗin Allah ta'ala wa qalu lan yadkhula al-jannata illa man kana hudan aw nasara, ba tare suka faɗa ba. Ko wannan ya ce ba mai shiga aljanna sai ba Yahudi, wannan ya ce ba mai shiga aljanna sai ba nasari. Ba wai cewa suka ce ba nasari da ba Yahudi ba ne shiga aljanna. Domin ka fasara haka ayar gaba ba ta fasaru ba kuma. Ai kuskuren shine in ka je kan inda suka ce wa menene ta gaba, Allah subhanahu wa ta'ala cewa wa qalat al-yahud laysat an-nasara ala shay'in wa qalat an-nasara laysat al-yahud ala shay'in wa mithlu ya zaka fasara zaga ku cin karo tsakanin ayoyin. Nan sun ce Yahuda mutanen banza ne, Yahuda sun ce Nasara mutanen banza ne. To kaga ba wanda yake dan wansa. To yayin da ka fasara kuma cewa wa qalu la yadkhul jannata illa man kana hudan aw nasara, ba mai shiga aljanna sai ba Yahudi ko ba nasari. To ko can sun ce mutanen banza, to waye daidai zuwa yau akan kuskure? To kuskuren fasara malamai ke yi a nan. Yaya daidai yake? Kowa ya faɗa ne a cikin su. Yahuda sun ce ba mai shiga aljanna sai ba Yahudi, Nasara sun ce ba mai shiga aljanna sai ba nasari. Sun yi irin magana ɗaya. Shi yasa Allah ya ce wa qalu lan yadkhul jannata illa man kana hudan aw nasara tilka amaniyuhum tashabahat qulubuhum qad bayyana ayati liqaumin yafqahun. Ai magana ce suka faɗi iri ɗaya, amma ba wai tare suka faɗi ta. Ka gane? To mu je zuwa Allah ta'ala ce wa ma qatalu. Anan Isa ibn Maryama sai Allah ce Rasulullahi. Duk Allah nake faɗin matsayinsa. Menene masdarin Rasulullahi a nan? Ai su ba su da manzon Allah ba ne. Ka gane? Sai Allah ya ce wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama Rasulullahi. Allah ya faɗi sunansa cikakke kuma ya bashi matsayinsa na Rasulullahi, manzon Allah. Kaga kenan ba su kashe manzon Allah. Me suka yi? Wa ma qatalu, Allah ce ba su kashe shi ba. Wa ma salabu, ba su gicce shi ba. Balle su ɗin wawayen kiristocin su dinga tafiya da mutum tsirara wai annabinsu kuma Allahnsu. Allah ce walakin shubbiha lahu. Yayin da Annabi Isa alaihi salatu wasalam yana zaune da almajiransa guda 12, kamar yadda zuwa hadis na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Sa'id ibn Jubair daga Abdullah dan Abbas, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Annabi Isa alaihi salatu wasallam yana da sahabbansa. Abdullah bin Abbas akone ya ce Annabi Isa yana zaune da sahabbansa mutum 12 a cikin gida, hawariyun ɗinsa kenan. Sai ga Yahuda na gurin su kashe shi, sai ce a cikinku wane ne zan jefa mai kamannina su kashe shi? Sai kowa ya shiru, sai ƙaramin sai ɗaga hannu ce a ɗora min kamanninka. Sai ce waninka ba wani ba kai ba. Ya sake faɗi, sai suka yi shiru, wane ne zan jefa mai kamannina su kashe shi? Sai kowa ya shiru, ƙaramin yaron ne sake ɗaga hannu yake shiru, wani ka yi magana. Har sau uku ba wanda ya magana. Sai Annabi Isa alaihi salam ya jefa mai kamanninsa a fuskarsa. Sai Allah ta ce bal rafa'ahu Allah ilayhi. Anan take sai Allah ya daga shi zuwa gare shi. Ma qatalu wa ma salabu walakin shubbiha lahu. An kamanta masa fuskar Annabi Isa ne jikin wani, sai suka kashe shi.
Amma Allah ke shi ba su kashe shi ba, kuma ba su gicciye shi ba, walakin shubbiha lahu, sai dai an sa musu kamanninsa. Wa innal ladina ikhtalafu fihi lafi shakkin min, wannan da aka samu saɓani a cikin nasa an sanya musu shakka ne akan lamarinsa, ba shi ba ne. Wa ma qataluhu yaqina, Allah ce ba su kashe shi ba kan yaqini, ma lahum bihi min ilmi, ba su da ilimi akan haƙiƙanin wasu kashe, illa tiba'a dhann, sai dai kawai kame kame suke.
ما لهم به من إلا اتباع
Wa ma qataluhu yaqina, Allah ta'ala ce ba su kashe shi ba bisa yaqini,
يقين. فرفع.
bal rafa'ahu Allah ilayhi. To daka akwai bayani, Allah ya gaya mana aqidar kafirai, ya gaya musu ba kashe Annabi Isa ba, ba kashe Annabi Isa ba. Allah ya daga shi zuwa gare shi. Ya ku yan bid'a, Allah ya gaya muku Annabi Isa zuwa gare shi ya daga shi. Allah na sama, Allah yana sama, ya daga shi zuwa sama. Bal rafa'ahu Allah ilaihi, zuwa gare shi. Arara wai ba ku kan Alqur'ani, ba ku gane wani sai ba ga ana ni ba ka taba ganin ma ina daga hankali akan wannan mutane. Za ga na za ta ihu ana rigima dan dalika dan wai bai gane ba ne, gane da shi ba abokin rigima ba ne. Abokin rigima shine akan abin da ake jayayya da shi ba san gaskiya ba a cikin sa. Me ne rigima tsakanin Allah na sama ko yana ko ina? Aya ce bal rafahu Allah. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai mi'raji, babu dan bid'an da bai da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sama yake, babu shi, duk sun yi da sama yake. Da ya je sama ta biyu ya tarar da Annabi Isa sama ta biyu. Yana ina kenan? Sama zuwa gaba. Bal rafa'ahu Allah ilayhi, wa daga shi zuwa gare shi. To me abin rigima ce? Ganewa ne, kar ku yi faɗa da su. In mutum ka ga yana bid'a, ce zo dan uwa na zauna ga karatu kyauta, ya zama dan uwanka, kar ka dinga rigima dan bid'a. Ganewa ne bai ba, da ya gane da ya zama Ahlus sunna, da ya ajije mu ya tabbatar da tauhidi, aqidar ta inganta, baya kame kame baya gege. Amma bai gane ba. Dan bid'a ba abokin duka ba ne, abin lallabawa, a lallaba shi har ya gane. Son zuciya ce ta kai su ga haka, ta kai su ga bata. Ba ka gani rigimar Ibn Taymiyya da makiyan zamaninsa, su Ibn Makhluf, Nasr al-Manbij, irin su al-Ikhna'i da su al-Bakri, an zo ana rigima da su. Su suna malaman fada, kullum suna wajen gwamnati, shi yana wajen karantarwa, suna ta mai sharri, suna ta mai sharri, an kama shi an daure sau nawa, sau 24 ana kama shi a daure, an kulle shi a Misra, an kulle shi a Damashq, ƙarshe ma kurkun ya mutu. Yayin da aka samu Tatar su Holaku da Mogol suka zo suka hargitsa gari, aka gudu. Ibn Taymiyyah suka ɗan fursuna suka fita, sarki ma ya gudu. Ibn Taymiyyah ya ɗauki makami da shi da almajiransa suka fatattaki Tatar, suka kore su. Aka dawo da istiqra'in mulki, sarki ya dawo ya ce to ai kuma kai ne sarki yanzu tunda mun gudu, yanzu kai ne shugaban ta. Ana rajulun milla la rajulun dawla, ni malami ne na al'umma, ba malam fada ba ne, ba daula muke ba. Zo ka ci gaba da wannan harkar ta, amma mu ai al'umma muke mulka, ba gari muke mulka. Ai izzar malam sarki, kar ka bari ya wulaƙanta ka, ba ka kar ka dai karɓi kaskanci ga kowa, da mai kuɗi da mai mulki su bi ka, kai ne malami. Yau abin da kuɗi na ƙariya, ilimi ba ya ƙariya, mulkin na ƙarewa, ilimi kuma ba ya ƙarewa. Mu ne nan permanent. Duk wanda ga mai mukami da wani permanent commissioner da wani permanent secretary duk ƙarya ce, temporary ne. Mu ne nan permanent. Allah wallahi ka taba gana muna ritaya? Zancen banza, zancen wani permanent malami kenan. Amma duk wani mukami temporary ne wannan. Ka ji wani permanent secretary, yau shiga zan permanent ritaya ba za ka permanent commissioner abu da shekara 4 ce karkarin ka tabbas. To mu kuma tun zuwa permanent. Shi yasa kake da kai wasa da wannan kujerar da Allah ya baka amana. In kana wa'azi, amana Allah ce, kar ka je kwaɗayi.
Gidan mai kuɗi, yan ga gidan mai kuɗi, ko wa'azi ka je mai ko business ya ɗauko, ba maula ba. Eh, yan ganka wajen gwamnati, ka je ne ka kai mata koken al'umma, kar ka je neman muƙami. Ce an ba mu wancan gwamnatin, yanzu muna zaune, ba ruwanka, ka ja mutuncinka. Ba dole ba ne sai ka yi muƙami. Ka je ka yi buge-buge ka samu kuɗi, ka gaya wa gwamnati al'umma kaza na buƙatar kaza, al'umma kaza suna buƙatar kaza, ka huta. Muƙamin nan fa wahala ce, wahala ce. Yanzu kana Ustaz, kana ganin mutane na zuwa gidanka kullum ka ba su kuɗi, ina ga an baka mukamin su. Yanzu su Malam Jabir ba suna ta fama da mutane a kawo kuɗi, tunda kuɗi sun mutane suna hannun su. Su Daurawa ba suna sa ta shan wahalar mutane, kuɗin mutane na hannun su. Ku fitar da kuɗi tunda ku karɓi mukamin su, ku kawo kuɗi a ci. Wallahi in kana zaune lahiya lau babu ruwanka da kuwa, ran da aka karɓi mukamin su kuma to ka ba su kuɗin su. An gane? Lokacin da sarki ya dawo sai ya kori waɗannan malaman fadan, ya dawo da Ibn Taymiyyah kusa da su. Wannan malaman da suka zo suka yi laifi, suna zuwa suna ta munafurci, sarki ya ce kama su a kashe su, a kashe su. Ya gane munafukai ne. Ibn Taymiyyah ce a ai kashe malami bala'i, kar ka kashe su, suna da amfani a cikin al'umma, suna karanta da mutane na hau da lugar larabci, ana amfanuwa da su, kar ka kashe su. Yake ka ƙyale su. Lokacin da Nasrul Manbiji ya fito daga kurkuku, an yanke mai hukuncin kisa, Ibn Taymiyyah ya ka soki. Da ya fito, rigimar su da Ibn Taymiyyah kan Allah na sama. Yana fitowa ya ga gudunmuwa da Ibn Taymiyyah ya bashi, ya hana kashe shi saboda sarki na jin maganarsa. Da ya zo sai yake godiya, sai ce ya Allah, ya daga hannunsa ya ce ya Allah, yana roƙonka ka gafarta mai Ibn Taymiyyah, Allah ka shiga lamarinsa, Allah yanda ya taimake mu Allah ka taimake shi. Sai da ya gama addu'a sai Ibn Taymiyyah cewa kake roƙo? Sai ce Allah. To ya nake ka daga hannunka sama? Sai ce Allah nake roƙo ya amsa addu'ar. Sai ya kai kalli sama, ba yana ko ina ba, kai haka man. Sai ka san lamarin abubuwan da kai daidai a daidai magana na daidai magana nan yake ka ji tsoron Allah. Kaga san zuciya ce. Duk dan bid'an da ka sani akan san zuciya ce, ya san ƙarya ce wallahi. Ya san. Ai muna haɗuwa miki din wajen kuɗi da su. Ya haɗu wajen haɗuwan kuɗi muka haɗu, ana tattaunawa, ana wasa da dariya, ba a zage zage a wajen. Ana haɗuwa wajen aikin hajji, ana haɗuwa wajen karɓar kuɗin siyasa, ana haɗuwa wajen mitin daban-daban, duk muna haɗuwa. In aka je ba a ca ɗan izala ku yana, ɗan ɗariƙa ku yana, duk ca kuɗa ki da ca kuɗa ki. Ga lokacin da kace kai malam wani ka ji tsoron Allah tsakaninka da Allah, mu yi magana daga ni sai kai. Allah ga ta malam, ka san lamarin yanayin inda yake tafiya. Wallahi za ka suna sauka daga ra'ayinsu, sai maka ai rufin asiri yake ne. Wallahi na rantsa muku da Allah, sai muku wallahi rufin asiri yake. Ai ku in kun gane mu ba za mu iya bayani. Ku ci gaba da bayani, ku ja wanda za ku ja, ku bar mana ragowar. Wallahi malam, kai ka taɓa ganin Ahlus sunna ɗan izala kuma ɗan Tijjaniya? Ka taɓa ganin wannan tambayar? Ɗan bid'a ne wanda ya tsallako ya dawo sunna. Suna nan da yawa. Allah ya samu dace. To me Allah ya ce?
Bal rafa'ahu Allah.
Bal rafa'ahu Allah ilayhi. Allah ya daga Annabi Isa zuwa gare sama. Wa kana Allahu azizan hakima. Allah ya kasance mabuwayi ne ko mai hikima ne. Sai na wa min ahli kitabi ko illa la yu'minanna bihi qabla mauti. To ba minin wa in min ahli kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mauti.
Wa in min ahli
Babu wanda daga cikin ahli kitabi face yayi imani da Annabi Isa kafin mutuwarsa. Wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida. A ranar kiyama kuma zai bayar shaida kansu. To ku dubi siyakin wannan aya, ku banci fasarar ta kuma. Wa min ahli kitabi wa in min ahli kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mauti. Waye ake magana? Babu daga cikin ahli kitabi Face yayi imani da shi kafin mutuwarsa. Waye ne a nan qabla mautihi? Ahli kitabi ne za su imani da Annabi Isa kafin su mutu, ko kuma wa ake nufi? Ahli kitabi ake nufi? To wani ɗaya ce daga cikin fassarar malamai na tafsiri, kuma kuskure ce. Qabla mautihi waye a nan? Nan ka'idar nahwu ba ita take aiki na cewa wa tunda zamiri ne zuwa nan, mautihi zamiri ne, to sai a ce aqrabul mazkur a nan ahli kitabi ne a nan. To da wa ake magana da wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama rasulullahi wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum wa innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin minhu. Kaga da damiri ba ke zuwa. Kun fahimta? Ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a dhann wa ma qataluhu yaqina bal rafa'ahu Allah ilayhi wa kana Allah qawiyyan aziza. Sai ce me? Wa in min ahli alkitabi illa la yu'minanna Bihi damiri ne qabla mautihi.
bihi.
Shi waye? Annabi Isa. Mun gane? To me aka rubuta su ka'ida kai ka sa kanka ita ka'ida ta ce, amma in ka ce qabla mautihi, to je ka dubi basar da kai. Wa inna min ahli alkitabi, babu wanda daga cikin face daga cikin ahli kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi, face kowa imani annabi Isa kafin ya mutu. Haka yake? Ahli kitabi da yawan su ba ya mutu ba. To shine kuskuren da yawa, kuma malaman tafsiri sun tafi akan wannan kuskuren. Daidan shine annabi Isa ake magana. Wasu sun ce annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ake nufi, amma shi ma kuskure ne. Saboda ne saboda in kace annabi sallallahu alaihi wasallam ne, za a dawo maganar dawar annabi Isa kuma ayar gaba, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ba ce zai dawo ba, amma an ce annabi Isa zai dawo kuma zai dawo ba. To in ya dawo kuma yanzu qabla mautihi da aka ce kafin mutuwarsa, inda zaka gane mutuwa yanzu ake magana, annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu, ahli kitab ya ba su imani shi, shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam har yanzu bai mutu ba, kuma zai dawo. Ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu bal rafa'ahu Allah ilai. Kaga bai mutu ba yanzu.
Mutu ba kenan.
Yaushe zai mutu? Sai nan gaba.
Ya dawo.
Tafsiri ya fito?
Ya fito.
To wa inna min ahli alkitabi wa in min ahli alkitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi, zai dawo ya mutu nan gaba. Kamar ba ku gane.
Mun gane. Gane sosai insha Allah.
Ga lokaci yayi, ga abubuwa ina son fito da su da yawa. Kawai ku haƙura gobe mu yi fazuƙu kawai mu sauke ta. Wallahi tallahi.
Suna saukewa.
Mu sauke kawai mu huta. Muna tunatar junanmu waqful walidain. Ko ba mu ga fasar ayar ba ne? Wa yawmal qiyamati ko? Allah ta'ala ce wa yawmal qiyamati, a gubal qiyama yakunu alaihim shahida. Annabi Isa zai bayar shaida akan mutanen da suka riƙe shi a matsayin abin bauta. Wacce na zai bayar? Zai ce ya Allah, da shi da mahaifiyar za su ce inna haula'i qaumi ittakhadhu a bai ta ba. Wa menene? Wa qala Allah ya Isa a anta qulta lin nas ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah? Qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsi innaka anta allamul ghuyub.
Ma qultu
Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allah rabbi wa rabbukum. Shine nan wa kuntu yawmal qiyamati shahida.
Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu.
Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqib alaihim. To nan shine wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida. Qur'ani tashi shine ke fasara shi. An fahimta? Muna tunatar da juna waqful walidain wanda muke mu iyayen mu gatin naira 1000 duk wata a Jaiz Bank, Imam Ahmad bin Hanbal ne suna account din 966800. Allah ba mu iko yi. Sakonnin nan sai dai ko gobe. To akwai wanda ta kawo 12,000 ko domin shuka dabino waƙafi da iyayenta. Sako ya shigo kuma za a yi ayyukan insha Allah ta'ala. Duk da cewa gonakin da muke so mu shukar har yanzu mu gama samun su ba, amma dai ta riga kowa shigowa cikin wannan tsari, ita ce za a fara shuka nata in Allah ya ja. Ku bari sakonnin su ya wuce. Na ga an kawo sadaka 200 na take. To sai da ku kawo takardar ko ba ku haɗuwa da kuɗin. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.